Yau ka duba Shin. Shin ta hi dai kowace ƙasa a duniyan nan, a doron duniyan nan babu ƙasar da ta kai Shin yawan al'umma. Amma duk da yawan da suke da shi, can da akwai dokoki irin na limit da ake sawa na aihuwa. Za a sa iyaka wanda mutum ba zai wuce ba wannan adadi da aka sa. Amma yau ko Shin da ta hi kowace ƙasa yawan al'umma, in mutum ya wuce wannan limit, duk wani mai iyali wanda Allah ya ba shi ƙaruwa ya wuce wannan limit, kenan ya samu yalwata ta iyali, ya samu ƙarin iyali, za a kawo masa gudunmuwa ta musamman, za a kawo masa kyauta ta musamman, kuma za a kula da shi da iyalin nashi. Wannan information ba sun zo ba ne daga gare ni, information ne wanda duk wanda yake so ya gane ma idon shi zai iya nema bisa internet, ga su nan ba a ɓoye suke ba. To kenan Shin wadda ta hi kowace ƙasa yawan al'umma ta kawo wannan hikima a ƙasarta. Barantana mu wanda ƙasarmu 99 musulmai ne. 99 mu musulmai ne a Nijar. Amma a zo a ce wani yawan aihuwanmu ne da yawanmu shi ne ya kawo mana talauci, shi ne ya kawo mana wasu matsalolin da sauransu. Kuma a ce mutane in sun kai magana suna suka. Ai wannan ba suka ba ne, an taɓa guri ne wanda yake ga magana ta gaskiya wadda ba lalle ba ne mutum ya rufe bakin shi ya yi shiru. Ya zama lalle dole mu yi bayani akan wannan abu domin mu ƙara tunatar da al'umma da cewa mu musulmai ne, kuma bayan haka ƙasar nan 99 musulmai ne. Kuma wannan ba al'adan ba ce. Bayan haka Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummarsa tana so, yana so su yi yawa, su ƙara yawa, su yalwata, domin ranar gobe alƙiyama ya yi alfahari da mu. Kuma wannan annabi ne, ba wai wani mutum guda ɗaya ba wanda zai zo ya yi mana diktekin yadda za mu yi rayuwarmu da iyalanmu ma, da mutum da matarsa ma sai an zo an yi masa wani limit ga yadda zai aihuwa, ga adadin da za a yi masa. Wannan ai ba abu ba ne wanda ya kamata a ce mu mun yarda da wannan abu gaskiya. Kuma mutane ya kamata su duba su ƙara gani game da Shin kin nan da na faɗi. Ƙasa ce dai mai yawan al'umma fiye da kowa, fiye da kowace ƙasa. To duk da haka, duk wanda Allah ya ba shi yawan iyali, shi ma kuma ya bari ya samu yawan iyalin, ana kawo masa gudunmawa ta musamman, kyauta ta musamman, da kuma kula ta musamman da ake ba shi, da shi da iyalin da Allah ya ba shi. Barantana mu Nijar, mu nawa muke, nawa ma muke, in nawa muke ma Nijar kin? A zo a ce yawan aihuwa ne, yawan aihuwa ne ya kawo mana talauci, yawan aihuwa ne ya kawo mana wahalhalu, yawan aihuwa ne ya sa ba mu da wadata. To ai wadata daga Allah take. Kuma bayan haka kar mu manta a tarihi na musulunci akwai mutumin da talauci ya dame shi, yana da mata ɗaya, ya je gurin Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce talauci ya masa yawa. Amma daga ƙarshe me aka ce? Ya ƙara mata, ya ƙara. Duk da haka dai ana nan gidan jiya. Ya dawo aka ce ya ƙara mata, ya ƙara, har ya cike huɗu. To kenan wannan yana nuna mana cewa shi fa yawan yara ko kuma yawan mata ko kuma yawan jama'a rahama ce. Rahama ce daga Allah, rahama ce daga Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuma rahama ce daga addininmu. Kenan wannan yana tabbatar da cewa abin da ya shafi aihuwan nan bai da alaƙa da wannan talauci da muke fama da shi a Nijar. In za a duba tushen abu, a duba tushen abu a yi maganin shi. Shi ne mafita, ba wai rage aihuwa ba. Rage aihuwa In kuna so ku ce mun yi suka ko kar ku faɗi, ga malamai dai su ne dai wanda sun ka karanta. Sun karanta kuma sun san da wannan magana ba haka ba take. Bai kamata ba a ce a ƙasashe irin namu na musulmai har ma a ce fikira tunani irin haka zai shigo. Wallahi bai dace ba. Domin ba al'adan ba ce wannan, sabon abu ne a gare mu, sabon abu ne ga al'umma gaba ɗaya. To gashin dai duk da yawan al'ummata, ku duba, su sun san mutuncin yawan al'umma, sun san mutuncin yalwanta ta ƙasa. Saboda haka ne ake ba mutum tukuici na musamman idan Allah ya bashi yawan aihuwa ko kuma yawan yara. To kenan mu dai ba mu amince ba da wannan bayani akan abin da ya shahi rage aihuwa. Kuma ba magana suka ba ce, ba magana wani suka ba ne, magana ce kawai ta gaskiya. Kuma ina fatan al'ummar Nijar su duba wannan lamari su gani. Duk wanda ya amince, to shi dai tsakanin shi da Allah. Amma mu dai ba mu amince ba. Kuma na tabbatar da cewa mafi yawan mutane ba su amince ba da wannan abin, sai dai in za a yi musu kawai da ƙarfi da yaji.